An saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. Sashen Hausa na BBC ne ke magana akan mitoci 41 da 49 ko a shafinmu na bbchausa.com. A cikin shirin za ku ji cewa ofishin yakin neman zaben Donald Trump ya ce ba zai yi tsokaci ba kan rahotannin da ke cewa ya tattauna ta wayar tarho da shugaban Rasha. Yau Litinin ne za a suma gagarumin taron shugabannin ƙasashen musulmi a Saudiya kan yakin da Isra'ila ke yi da Hamas da kuma Hezbollah. A Najeriya, masana tsaro na ci gaba da tsokaci tare da gargaɗi kan ɓullar wata sabuwar ƙungiyar mayaka ta Lakurawa arewa maso yammacin ƙasar.
Za ta iya zama wani ƙari akan mummunan barazanar da dama muke fama da ita na 'yan bindiga, saboda mutane ne waɗanda su ma suke riƙe da makamai kuma suke ikirarin cewa suna jihadi ne.
Masu fafutuka sun fara tsokaci kan kalaman alƙaliyar alƙalan Najeriya mai shari'a Kudirat Ekun, inda ta ce wasu alƙalai na ɓata wa ɓangaren shari'ar ƙasar suna.
Tasirin da mafi akasarin 'yan siyasa suka yi a fannoni daban-daban na rayuwa, yanzu sun tunkari fannin shari'a da niyyar shi ma za su lalata shi.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda manyan hafsoshin sojojin ƙasashen Sahel suka yi wata ganawa domin tabbatar da daftarin wato shirin tsaron ƙasashen. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabarinka. Ofishin yakin neman zaben Donald Trump ya ce ba zai yi tsokaci ba kan rahotannin da ke cewa ya tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin ta wayar tarho bayan nasarar lashe zaɓe. Jaridar Washington Post ta ce a zantawar, Trump ya yi gargaɗi ga Putin kan batun yakin tare da sanar da shi ƙarfin sojin Amurka a Turai.
In the Washington Post says that Donald Trump and Vladimir Putin spoke by.
Wakilin BBC ya ce Washington Post ta ce Donald Trump ya gana wato da Vladimir Putin sun tattauna ta waya a ranar Alhamis ɗin da ta gabata kan yanayin da ake ciki a Ukraine. Zababben shugaban ƙasar ya yi iƙirarin kawo ƙarshen yakin a ranar da zai anshi ragaman mulki, sai dai bai yi bayanin hanyoyin da zai bi ba. Zababben shugaban Amurkar Donald Trump ya ce ya kamata a bashi damar naɗa wasu manyan jami'an gwamnati ba tare da neman amincewar majalisar dattawa ba. Trump ya wallafa a shafukansa na sada zumunta cewa dole ne duk wani ɗan Republican da zai zama shugaba a majalisar a watan Janairu ya goyi bayan duk abin da ya kai gaban majalisar. A halin yanzu dai majalisar dattawan ta amince da naɗin majalisar ministoci da ta wasu muhimman mukamai. Shugabannin ƙasashen musulmai na haɗuwa a Saudiya domin gudanar da taron gaggawa kan batun yaƙin Gaza da Lebanon. Wakilan ƙasashen na son ganin Isra'ila ta kawo ƙarshen yaƙin ta da Hamas da kuma Hezbollah. Sai dai batun nasarar Trump ne zai mamaye taron saboda yana matuƙar goyon bayan Isra'ila, kuma akwai yiwuwar ya ɗauki mataki kan Iran. Iran dai ta sha alwashin mayar da martani kan hare-haren Isra'ila mako 2 da suka gabata. To labaran duniya na zo muku ne daga nan BBC. Kwamitin Majalisar Zartarwa na Haiti ya tsige Firaministan ƙasar Garry Conille watanni 6 bayan hawa kan kujerar. Kafar watsa labaran ƙasar ta wallafa umarnin zartar da hakan da mambobi takwas daga cikin tara na kwamitin riƙon ƙwarya suka sanya wa hannu. Haka kuma kwamitin ya sanar da sabon shugaban Alex Didier, wani ɗan kasuwa wanda ya isa ƙasar jiya Lahadi daga ƙasashen ƙetare.
Conille being sacked, but him saying, "You can't sack me."
Wakilin BBC ya ce Mr. Conille ya bayyana wa kwamitin cewa ba su isa su tsige shi ba, majalisar ƙasar ce kaɗai za ta iya yin haka kuma babu ita a yanzu. Wani bincike da BBC ta gudanar ya ga shaidun da ke nuna cewa mummunar ambaliyar ruwa a Sudan ta Kudu ta haifar da gurɓata muhalli daga masana'antar mai na ƙasar ko kuma kamfanin mai na ƙasar. A shekaru 2 da suka wuce, matsananciyar ambaliya da ke da nasaba da sauyin yanayi ta ritsa da kashi 70 na jihar Unity. Wani tsohon injiniyan ƙungiyar da ke kula da rijiyoyin mai na jihar ya zargi kamfanin da rashin yin abin da ya dace tare da gurɓata muhalli. Mazauna yankin sun ba da rahoton cewa an samu ɓarkewar cutuka tsakanin ƙananan yara.
We contacted the office of the president in South Sudan and
Wakiliyar BBC ta ce mun tuntuɓi ofishin shugaban ƙasar a Sudan ta Kudu da kuma kamfanin Gport, sai dai ba su ce komai kan wannan batu ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Ofishin yaƙin neman zaɓen Trump ya ce ba zai yi tsokaci ba kan rahotannin da ke cewa ya tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin ta wayar tarho bayan nasarar zaɓe da ya samu. Jaridar Washington Post ta ce a zantawar Trump ya yi gargaɗi ga Putin kan batun yaƙin tare da sanar da shi ƙarfin sojin Amurka a Turai. Ga Auwal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Rahotanni dai sun ce Trump ya zanta ne da Putin na Rasha daga Florida tun a ranar Alhamis bayan nasarar da ya samu ta zaɓe kan Kamala Harris. A cewar jaridar Washington Post, shugabannin biyu sun yi alkawarin za su ci gaba da tattaunawa domin cimma matsaya kan yaƙin na Ukraine. Sai dai ofishin yaƙin neman zaɓen Trump bai tabbatar da an yi zantawar ba tsakanin shugabannin biyu. Inda cikin wata sanarwa ofishin na yaƙin neman zaɓen Trump ya ce ba zai yi tsokaci ba kan batun zantawa tsakanin shugaba Trump da kuma sauran shugabannin ƙasashen duniya. Tun dai zababben shugaban na Amurka ya yi ƙirarin cewa zai kawo ƙarshen yaƙin Ukraine cikin 'yan kwanaki da zarar an rantsar da shi, amma bai faɗi matakan da zai bi ba. Mai ba shugaba Biden shawara kan sha'anin tsaro ya buƙaci Trump kada yi watsi da Ukraine. Gwamnatin Biden ta ce za ta kashe dala biliyan 6 na tallafi ga Ukraine da aka riga aka ware. A ranar Larabar da ta gabata, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya zanta da Trump, inda kuma har attajiran Amurka Elon Musk, babban mai goyon bayan Trump, ya shiga tattaunawar ta wayar tarho.
Rahoton da Awwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To daga Amurkar bari mu je Najeriya kan batun tsaro, inda kwatan tsaron ƙasar ta bayyana irin matakan da take ɗauka na tunkarar sabuwar wata ƙungiyar mayaka da ake kira Lakurawa a yankin arewa maso yammacin ƙasar, bayan ziyarar da babban hafsan sojojin ƙasar Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya kai jihar Sokoto, inda mayaƙan suka fara ɓalla. Ana tunanin dai mayaƙan sun fito ne daga ƙasashen Mali da jamhuriyar Nijar, waɗanda su ma ke fama da nasu matsalolin na tsaro. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ziyarar mukaddashin babban hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Olufemi Oluyede zuwa jihar ta Sokoto ta zo ne kwanaki kaɗan bayan da mayaƙan sabuwar ƙungiyar nan da ake kira Lakurawa suka kashe kimanin mutum 15 da kuma sace sama da shanu 100 a makon da ya gabata. Wani lamari da ya jefa fargaba a zukatan al'ummar arewacin ƙasar, waɗanda dama can ke kokawa da yadda 'yan bindiga suka addabe su. Yayin ganawarsa da dakarun rundunar a jihar, shugaban rundunar sojin ya ce ya je jihar ne da zummar ganewa idonsa ainihin abubuwan da ke faruwa a yankin, tare da ganin irin kalubalen da suke fuskanta a yaƙin da suke da 'yan bindigar da kuma yadda za a bullo musu. Group Captain Ibrahim Ali Bukar, ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shalkwatar tsaron Najeriya, ya yi ƙarin bayani kan matakan da suke ɗauka wajen tunkarar wannan sabuwar ƙungiya ta Lakurawa.
Dan za ka lura a baya bayan nan za ka ga cewa dakarunmu na sama da na kasa sun yi haɗin gwiwa, ana kuma aiki sosai a daƙile wannan 'yan ɓata garin sosai, kuma gaskiya ana samun nasara.
To kamar kenan wannan ziyara da shi babban hafsan sojin Najeriya ke yi a Sokoton kenan na da alaka da yadda za a murkushe wannan matsala ta Lakurawan da suke addabar al'umma.
Ka san kwanan nan ya karɓa karagar mulki, to kuma ya dace ya ɗan zazzaga inda ake samun matsaloli, wato ya samu bayani na inda za a bi a daƙile wayannan abubuwa. Ka san shi ma wato kaman very operational person ne. Muna fata za a samu, za ta yi tasiri sosai insha Allah.
To sai dai a cewar Barista Bulama Bukarti, mai sharhi kan lamuran tsaro a Najeriya da kuma yankin Sahel, bullar wannan ƙungiya ba ƙaramin barazana ce ga ƙasar ba, musamman yankin arewa maso yammacin ƙasar.
Za ta iya zama wani ƙari akan mummunan barazanar da dama muke fama da ita na 'yan bindiga da 'yan ta'adda da sauran wato ƙungiyoyi masu riƙe da makamai. Wato saboda mutane ne waɗanda su ma suke riƙe da makamai kuma suke ikirarin cewa suna jihadi ne, sannan kuma za ka ga yanzu bayanai suna nuna cewa sun fara ƙarfi a arewa ta yamma ɗin.
To kamar wani matakai kake ganin ya kamata a ɗauka?
Yanzu abin da ya kamata a yi shine a tunkari matsalar nan yadda ya dace ta hanyar tunkarar mutanen nan tun kan su ƙarasa ƙarfi.
su zama 'yan ta'addan gaske sosai. Haka ba za ta yiwu ba idan har Najeriya ba ta ƙarfafa tsaron iyakokinta ba. Domin maganar da ake, mutanen nan daga ma wato irin yarukan da suke yi ba mutanen Najeriya ba ne, shigowa suke ta iyakokinmu.
Yaƙi da matsalar tsaro a Najeriya na neman ya gagari kundila, duba da cewa maimakon a gani a ƙasa sai gashi ana samun ƙaruwar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Arewa maso gabashin Najeriya yanzu haka na fama da 'yan ƙungiyar Boko Haram da kuma ta ISWAP, yayin da kuma arewa maso yammacin Najeriya ke fama da 'yan bindiga, yayin da arewa ta tsakiya kuwa ke fama da 'yan ƙungiyar Ansaru, ga 'yan aware da ake fama da su a kudu maso gabashin ƙasar, a daidai lokacin kuma da wasu ke ganin akwai ƙarancin jami'an tsaro a ƙasar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To ƙungiyar dattawan Arewacin Najeriya ta ACF ta yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta nemi haɗin kan jamhuriyar Nijar don daƙilewa tare da murƙushe 'yan ƙungiyar Lakurawa.
Wato abu ne da ya fito ya tada mana hankali, muka ga kuma ya kamata mu fito da bayani a kai. Wannan sashi na arewa maso yamma na Najeriya ya daɗe yana cikin wani hali na abin da na aikin 'yan ta'addanci. Mun yi kira da gwamnatin tarayya da nemi haɗa kai da gwamnatin jamhuriyar Nijar, barin waɗannan har su shiga su yi tushe da zai daɗi ba.
Sai a biyo mu a cikin shirin Hantsi domin jin ƙarin bayani. To har yanzu dai muna kan batun tsaron, amma wannan karan a ƙasashen Sahel, inda manyan hafsoshin sojojin ƙasashen Sahel ɗin waɗanda suka hada da Mali da Burkina Faso da Nijar suka yi wata ganawa da zimmar kammalawa da kuma tabbatar da daftarin shirin tsaro. Sakamakon aikin da aka yi na tsawon kwanaki 2 a Bamako ya ba da damar samar da wani kundi na ayyukan haɗin gwiwa na yaƙi da ta'addanci da barazanar tsaro a yankin. Cima'ila Isufu ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Taron da aka yi ƙarƙashin jagorancin babban hafsan hafsoshin sojin ƙasar Mali, Janar Umar Diarra, ya kuma haɗa ƙwararrun sojoji da manyan hafsoshin soja da daraktocin ayyuka na ƙasashen uku. Shirin da ke nuna mahimmancin matakin da aka kai na ƙarfafa haɗin gwiwar waɗannan ƙasashe domin tsaron yanki. Sai dai a cewar masana kan harkokin tsaron a Nijar irin su Muhammad Murtala, tunani ne mai zurfi musamman kan abin da ya shafi yaƙi da ta'addanci a yankin aka yi.
Tunani ne aka yi mai zurfi mai ma'ana, wanda duk abin da za a yi shi kawai ba a tashi kara ba a ce haka bara a faɗa shi, dole sai an yi tsari, sai an yi ce wannan abu ga yadda ya kamata a yi shi, ga lokacin da ya kamata a yi shi, ga kuɗin da ya kamata a sa, ga irin matakan da ya kamata a ɗauka. To shine wannan plan d'action ɗin muna tsammanin in dai aka tsaida shi, aka tsaya aka tunda muna je masu ilimi masu nazari a cikin soja ƙwararru wanda suka san sha'anin tsaro, da su tsaya su tsayin daka su yi tunani kuma su yi kasafi mai inganci wanda zai ba mu damar cin galaba a bisa kan wannan sha'ani da na tsaro da ya dame mu a cikin ƙasashenmu na haɗin gwiwa AES.
Janar Umar Diarra ya tabbatar da cewa wannan aikin na da nufin ƙarfafawa da kuma farfaɗo da haɗin gwiwar da aka riga aka samu a tsakanin ƙasashen ƙungiyar na AES. A cewarsa, wannan shiri na haɗa kai wajen yaƙi da ta'addanci wani muhimmin mataki ne na warware ƙalubalen tsaro ta yadda za a samar da hanyar samun ci gaba mai ma'ana da kuma haɗa kan al'ummomi. Ko da yake Abdulnasir Saidu, wani ɗan farar hula a Yamai, na da yaƙinin cewa haɗuwar na haifar da alheri a sakamakon yaƙin da ƙasashen ke yi da ta'addanci.
Shi wannan haɗuwar da kuke gani ana gani wanda kuke gani ne. Me ai akwai abubuwa da dama da an daɗe ana yi tare wanda ai ba dole ne sai to an yi bayanin a ce mutane yau su jawo koko da ba. Akwai abubuwa na sirri da dama wanda muke gani tsakankanin mu ƙasashen guda uku wanda ba a bayyana da su. Kenan dole ne in akwai lokacin da ya kamata a ce su haɗu na mutum na mutum za su haɗuwa. Akwai kuma abubuwa da suke iya yi tunda duniya ta ci gaba, akwai ranyo da suke iya yi ta kai tsaye ta yi hanyoyi da dama wanda za su yi in abun gaugawa ne su tattauna. Bayan akwai abin da ya cancanta dole sai an haɗu wuri guda kuma a yi shi, za su zo su yi shi. Wannan ina ganin yana cikin salon tahiya da ke da kwai. Kuma ni na yi imani kuma mutane da dama sun yi imani haɗin gwiwa ƙasashen namu guda uku ya ba da dama an samu ci gaba ƙwarai ba kaɗan ba bisa tahiyya da harkokin ta'addanci.
Aiwatar da wannan aiki yana nufin muhimmin mataki ga ƙasashen na AES waɗanda ke fuskantar hare-hare masu jihadi da akai-akai ta hanyar haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙarfafa haɗin gwiwarsu har ma da aza harsashen tabbatar da ɗorewar zaman lafiya da ke da muhimmanci wajen al'ummomin yankin da dunƙulewar shi da kuma ikon al'ummar da ke fuskantar barazana.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabir ce ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin za mu kawo muku matakan da gwamnatin Najeriya ta ce tana ɗauka don yaƙi da cutar tamowa a ƙasar. To madalla, yau Litinin ne za a soma gagarumin taron shugabannin ƙasashen Larabawa da na Musulmi a birnin Riyadh na Saudiya, wanda zai mayar da hankali kan yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza. Masu halartar taron za su tattauna kan yaƙin wanda ya haɗa da Lebanon mai maƙwabtaka da ke ci gaba da janyo asarar rayuka da dama. To ko taron na iya yin wani tasiri wajen wanzar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya? Tambayar kenan da na yi wa Ambasada Suleiman Dahiru, masanin harkokin diflomasiyya.
Ban ga wani tasiri da zai kawo ba. Wannan taron ma da aka kira yanzu ihu bayan hari ne. Bayan an yi ɓarna fiye da yadda ya kamata. Su ƙasashen Larabawa ba abin da suka yi. Yanzu bayan an riga an rugurguza Gaza, ana nan yanzu ana barna a Lebanon, shine za su ce za a yi taro. Wannan taro da za a yi, in aka ce ma a daina wannan yaƙi da ake yi, barna Isra'ila sun riga sun mugun barna, sun kakkashe mutane. To me amfanin su ƙasashen Larabawa? Sun bar Isra'ila suna abin da suka ga dama. Tsoro me suke ji? Don ba su so ƙasashen Turawa su musu makici a saukar da su daga mulki, ko kuma a'a, kuɗaɗen da suka ajiye a ƙasashen Turawa ba su so su yi asarar waɗannan kuɗaɗe.
To amma me kake ganin ya hana haɗin kan ƙasashen yankin, musamman ma na Larabawan, domin kawo ƙarshen wannan yaƙi?
Na farko, ni yadda na lura a tunanina, su mutanen Palestine ba mulki na sarauta ne suke bi ba. Ana zaɓe. Wayannan ƙasashen Larabawa da yake su sarakuna ne, ni a ganina idan suka sa baki Palestine suka kamu mulkin kansu, su wayannan sarakunan da suke kan mulki dindindin za su ji tsoron cewa mutanensu za su ce me yasa su ba za su zaɓi wayanda za su yi musu mulki ba. Yasa ƙasashen Laraba suka kasa yin wani abu, ba wai ba za su iya ba. Tun lokacin 1970, lokacin da ƙasashen Larabawa su ne suke riƙe da economy ne duniya gaba ɗaya. Idan a lokacin suka ce idan ba an ba Palestine mulkin kansu ba, ba ba su ƙasa nasu ba, za su bar a haƙin mai ko ganga ɗaya a ƙasashen Larabawa ba. Ba su yi haka ba.
Shin abu ne mai yiwuwa waɗannan ƙasashe su iya haɗa kansu wuri guda don tunkarar wannan matsala, duba da bambancin aƙida ta addini da kuma sauran wasu abubuwa?
A to, watakila yanzu abin da aka yi, ni ina gani su ƙasashen Larabawa wayo suka yi. Aka ce ƙasashen Musulmai ma su zo, kamar Najeriya, tunda muna cikin Organization of Islamic Conference, Tinubu ya je. Na san wasu ƙasashe kamar su Senegal da su Chad da sauransu, duk su ma za su je wannan taron. A ce an je an haɗa kai. Don haka ko da a ce waɗannan ƙasashen Laraba sun haɗa kansu, an haɗa kai eh, amma ba za abubuwan da za su yi ba zai canza abin da Netanyahu yake ba, ba zai canja abin da Donald Trump zai yi ba.
Ambasada Suleiman Dahiru, masanan harkokin diflomasiyya kenan. To daga batun taron ƙasashen Larabawa da kuma na Musulmai a Saudiya, sai kuma batun shari'a a Najeriya, inda alƙaliyar alƙalan ƙasar, mai shari'a Kudirat Kekere Ekun, ta bayyana takaicinta kan yadda wasu alƙalai a ƙasar ke ɓata wa ɓangaren shari'ar ƙasar suna. Yayin da take jawabi a wajen wani taro a Legas a ƙarshen mako, mai shari'a Kudirat ta ce darajar ɓangaren na zubewa a idon 'yan Najeriya, da haka dole ne alƙalan su kauce wannan ɗabi'a. A Najeriya dai an jima ana zargin cin hanci da rashawa a ɓangaren shari'ar ƙasar, da kuma yadda 'yan siyasa da masu ƙarfin faɗa a jike tasiri a hukunce-hukuncen da ake yankewa. Ga rahoton Imam Sale.
A cewar alƙaliyar alƙalan Najeriya Kudirat Kekere Ekun, akwai alƙalai da dama da ke iya bakin ƙoƙarinsu wajen kamanta adalci bisa gaskiya.
To sai dai kalilan daga cikinsu da ke biye wa son duniya na ɓata wa ɓangaren shari'ar ƙasar suna, wani abu da ke haifar da rashin yadda daga jama'a, musamman ma masu neman adalci da ke kallon ɓangaren a matsayin matakin ƙarshe na ƙwato musu haƙƙinsu. A don haka ne ma ta roƙi alƙalan su dubi girman Allah da ma'aiki, su tuna cewa za su tashi gaban Ubangiji idan ba da ba'asin kowane hukunci da suka yanke a nan gidan duniya. Comrade Kabiru Sa'idu Dakata shine shugaban ƙungiyar Kaja mai fafutukar tabbatar da adalci da daidaito a Najeriya. Ya ce kalaman alƙaliyar alƙalan sun tabbatar da abin da suka jima suna faɗi.
Abin mamaki sai ka ga alƙali ya shiga ya kane-kane a abin da ba shi da hurumi ya ara ya yafa. Wannan cin zarafin aikin ne. Wani alƙali ya ba da umarni ko oda, amma sai ka samu wani alƙali da yake da fawa irin tashi ya ba da oda ko umarni da ya sha bamban da wannan. So a junansu ma suna lalata martabar aikin. Saboda haka wannan dalilin ya sa mutane da yawa suke ganin cewa tasirin da mafi akasarin 'yan siyasa suka yi a fannoni daban-daban na rayuwa yanzu sun tunkari fannin shari'a da niyyar shi ma za su lalata shi. Kuma idan aka ce fannin shari'a ya samu wannan naƙasin, to shikenan al'umma ta lalace, domin inda duk kake tunani za ka je ka samu adalci, kafin ka je masu kumbar susa sun biya kuɗin adalcin nan naka sun karɓa.
To ko menene ra'ayin lauyoyi masu ma'amala da alƙalan kan wannan batu? Barista Bello Galadi shine tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya NBA reshen jihar Zamfara.
Wanda yake da alaƙa da wannan ɓangare na shari'a ya san waɗannan maganganu da faɗi gaskiya ce ta faɗi, sai dai zama wanda abun ya shafa ya zama maganar ba ta mishi daɗi ba. Kusan ana samu a ko'ina, illa dai kawai in ka duba girman matsalar zaka ga ya fi ƙamari a kotuna waɗanda suke da ƙarƙashin jihohi da kuma customary courts ko shari'a courts ko magistrate courts. Sannan shi kuma can Court of Appeal da Supreme Court su kuma zaka ga matsalar su kuma akwai ta, amma bata kai girman yadda ake samun ta a high court ba. Wannan rariya da ake tankaɗewa wurin ɗaukar su alƙalan yana da kyau a tashi tsaye, shi ya kamata a ce ana yi wurin tantance su waye za su zama alƙalai.
A Najeriya dai ba safai aka fiye jin irin wannan daga bakin mahukunta a ɓangaren shari'ar ƙasar ba, ballantana ma mai ɗungurungum alƙaliyar alƙalan ƙasar baki ɗaya. Wani batu da a baya-bayan nan ya ƙara zafafa irin waɗannan zarge-zarge shine yadda wasu alƙalai suka yi ta ba da hukunce-hukunce masu cin karo da juna a wasu jihohi. Har ta kai ga ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba majalisar shari'ar ƙasar na gayyatar waɗannan alƙalai don ba da ba'asi. Abin jira a gani dai shine ko waɗannan kalamai na alƙaliyar alƙalan Najeriya na iya zama tasani ga alƙalan ƙasar da ake yi wa irin wannan zargi. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To daga batun shari'a a Najeriya sai kuma na ƙarancin abinci mai gina jiki, inda gwamnatin Najeriya ta ce tana ɗaukar matakan da suka kamata don yaƙi da cutar tamowa da ake samun rahotannin ƙaruwarta a wasu sassan ƙasar, musamman arewa. A farkon wannan shekarar ne Majalisar Ɗinkin Duniya da gwamnatin Najeriya suka ce ana buƙatar fiye da dala miliyan 300 domin magance cutar da rashin abinci mai gina jiki ke haifarwa, musamman a jihohin Arewa. Farfesa Muhammad Ali Pate shine ministan lafiya na Najeriya, ya kuma shaida Madina Ɗahir Mai Shanu irin matakan da gwamnati ke ɗauka na yaƙi da matsalar, amma ya fara ne da yin tsokaci kan cutar ta tamuwa.
Shi ciwon tamowa wato yakan faru ne domin idan yara ko iyaye su mata lokacin da suke juna biyu ba samu abinci mai inganci ba, ko kuma 'ya'yan in an haife su ba a ba su nono ba, an ba su wani abubuwa daban, ko kuma ba a ciyar da su da abinci mai inganci ba, sai su girma da matsala ta tamowa. Wani lokacin su rasa rayukansu, ko kuma in sun girma mai zamanto cewa kwakwalwansu da ƙoƙarinsu ma ya ragu saboda wannan. Gwamnatin tarayya bata zauna haka kawai ba. Ganin wannan ya sa muka sa task force, wato kwamiti na gaggawa, domin a tunkari wannan kai tsaye. Akwai matakai da za mu ɗauka akan harkar lafiya, kamar in muka yi rigakafi na ƙyanda. Ƙyanda takan sa wasu yara ya zama sanadin ba su iya cin abinci ba, har su ma cuta ma ta kama su. Yawan cututtuka na yara shi ma yana ƙara rage musu ƙarfi, ya zama to za su samu da wannan. Sannan iyayen su mata lokacin da suke juna biyu su zamanto suna da multiple micronutrient supplement, a ba su sinadari na gina musu jiki. Mun samo miliyan 1.3 miliyan a cikin miliyan 4 da aka mana alkawari, wanda wannan sinadari shi ake shi MMS.
Wanda mun raba shi a jihohi 21 a ƙasar nan.
Yawancin iyaye da ke da yara masu fama da tamuwa na samun taimako a cibiyoyin kula da yaran nan da ƙungiyoyin ba da agaji na ƙasashen waje kamar MSF. To yanzu da yawancin ƙungiyoyin nan ke fuskantar cikas wajen samun kuɗin shiga, suna ma ƙoƙarin ficewa ma daga ƙasar Najeriya. Gwamnatin Najeriya na da niyyar kafa irin waɗannan cibiyoyin kuwa?
Gwamnatin Najeriya ta yi koyi, musamman gwamnatin tarayya ta yi babban rawa a wajen wannan, domin mun samu $30 million na kuɗin gwamnatin tarayya ta wani shiri da ake cewa na ANRiN don a samu abubuwa da za a kula da wannan yara ba su kamu da tamowa. Su wannan ƙungiyoyi na ƙasashen waje in suka zo suna taimakawa irin nasu, amma su ma kuma da kuɗin gudunmawa suke zuwa su yi a Najeriya. To amma kuma gwamnatin Najeriya, gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu, ita ma ta sa nata kuɗin, kuma a yanzu haka muna ƙoƙarin samo yadda gwamnati za ta ƙara yawan wannan, domin al'ummarmu ne, musamman wanda ba su da ƙarfi, musamman yara da mata. Saboda haka wannan abu ne wanda kullum muna ƙara yawan irin wayannan.
Farfesa Muhammad Ali Pate, ministan lafiya na Najeriya kenan. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
A jiya raba maki tsakanin Chelsea da Arsenal a Premier League da suka fafata a Stamford Bridge. Kenan kowace tana da maki 19 bayan karawa 11, sai dai Chelsea tana ta ukun teburi, ta kuwa Gunners tana nan a ta huɗu.
To wasan za ka iya cewa ya mana daɗi tunda mun yi canjar da Chelsea. Tunda wasa ne wanda ita Chelsea ma ka iya samun nasara a gurin Arsenal, duba da kamfan 'yan wasa da ita Arsenal take fama da shi masu lafiya.
Ita kuwa Manchester United ta doke Leicester City 3-0 a Old Trafford. Wannan shine wasan ƙarshe da kocin rikon ƙwarya Ruud van Nistelrooy ya ja ragama tun bayan da United ta kori Erik ten Hag ta naɗa Nistelrooy aikin rikon ƙwarya. Ya yi nasara kan Leicester a League Cup da yin kunnen doki 1-1 da Chelsea a Premier League da kuma doke Salonika a Europa League. A dai a Premier League, Newcastle United ta je ta dura 3-1 a gidan Nottingham Forest, don da Tottenham ta yi rashin nasara 2-1 a gida a hannun Ipswich Town. Kawo yanzu Liverpool ce ta ɗaya kan teburin Premier da tazaran maki 5 bayan da ta doke Aston Villa ranar Asabar a Anfield. A karawace Mohamed Salah ya zama na farko da ya ci ƙwallo 10 ya kuma bayar da wasu 10 aka zura a raga a kakan nan. Can a Manchester City kuwa ta yi rashin nasara karo huɗu a jere a dukkan fafatawa a bana bayan da Brighton ta yi nasara 2-1 a Premier ranar Asabar. Karan farko da aka doke Pep Guardiola a wasa huɗu a jere tun bayan da ya fara aikin horar da tamola tarihi. To sai dai kociyan ɗan ƙasar Spaniya ya ce City za ta koma kan ganiya da zarar fitattun 'yan wasanta sun kammala jinya.
We lost two games in a Premier League. That is the point. And
Batun shine mun yi rashin nasara biyu a Premier League. Ya kamata mu sauya mu koma cin wasanni. A jiya Barcelona ta yi rashin nasara ɗaya mai ban haushi a gidan Real Sociedad a karawar mako na 13 a La Liga. Karo na biyu da aka doke Barcelona a La Liga a bana tun bayan wanda Osasuna ta taskara ta 4-2. Wasa na uku da aka ci Barcelona dukkan fafata a kakan nan bayan 2-1 da Monaco ta yi nasara a Faransa a Champions League.
To a gaida Mamman Skifa da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla masu sauraron mu, sai ku garzaya a shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku. Akwai wani ƙalubale ne ɓangaren shari'a a Najeriya ke fuskanta, akwai kuma me zai mamaye taron sauyin yanayi a Azerbaijan. Akwai kuma shugaba Tinubu ya sauka a Saudiya don taro kan rikicin Gabas ta Tsakiya. Mun sanya maku kuma bidiyo na hanyoyin da ya kamata ku bi.
Domin samun bashin karatu a Najeriya. Za ku samu ƙarin kuma labarin wasanni duk a shafin namu na bbchausa.com, kuma za ku iya sake sauraron wannan shirin baki ɗaya da sauran shirye-shiryen namu a shafin namu na bbchausa.com, har ma ku tafka muhawara a shafukanmu na sada zumunta. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Auwal Ahmad Janyau ya haɗa da dukkan waɗanda mun gode ga dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu sake haɗewa da kunan da mintuna 30 akan mitoci 25 da 31 a cikin shirin Hantsi insha Allah.